Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkamu da arzikin sake saduwa da ku. Insha Allah rabbi, kamar yadda muka saba kawo muku darasi a wannan channel tamu mai albarka, yau ma kai tsaye mun zo muku da wani darasi mai muhimmanci. A shi dai wannan darasi da zamu koyar, insha Allah rabbi, zamu yi shi ne akan wani application. Za ka shiga Play Store kai tsaye kamar yadda aka saba, ka yi searching na application ɗin mai suna 24 Clan. Shi ne wannan application ɗin, gashi. Bayan ka yi downloading na wannan application mai suna 24 Clan, za ka buɗe shi kamar yadda ka saba buɗe kowane application. A da zaran ka zo buɗe shi, zai kawo ma wannan gefe. A kai tsaye za ka taɓa yes a nan wajen. To bayan ka taɓa yes a nan wajen, kamar yadda kuke kallo, idan ya kama wannan fiskan, to babban abin da yake damun mutane akan wannan application ɗin shine da yawa mutane sukan yin downloading ɗin wannan application ɗin domin su yi amfani da shi, amma su cika samun biyan buƙata ba. Shi dai wannan application ɗin a taƙaice, duk lokacin da ka gama saita shi, insha Allah rabbi, a kullum za ka samun data, misali MB 500 a layinka na MTN, MB 100 a layinka na Airtel. So to wannan application ɗin yana da wasu file da ake amfani da su. Idan layin MTN ne kake amfani da shi, akwai file nashi. Idan layin Zain ne za ka saita shi, akwai file nashi. To matsalan a wajen sa file ɗin nan ana ake samun matsala, wasu ba su san da akwai wannan file ɗin ba. To ganin haka ne yasa muka ga ya dace mu yi muku tutorial akan wannan application ɗin kai tsaye, tun daga lokacin da za ka saka wannan file ɗin har zuwa lokacin da za ka yi amfani da shi ba tare da an samu matsala ba. A kada in cika ku da surutu, kai tsaye kamar yadda kai downloading application ɗin ka buɗe shi ya kawo ma wannan ɓangare. To abu na farko da zaka fara yi a nan wajen shine zaka taɓa wannan alamar memory card ɗin kamar haka. Idan ka taɓa shi, ga nan wannan zaɓi guda biyu ya fitar maka, input iCloud file ga export iCloud file. Kai tsaye zaka taɓa input ɗin nan, number one kenan, zaka taɓa input iCloud file kamar haka. So zaka yi allowed nashi kamar yadda aka saba. To har yanzu a nan wajen abin da ake son ka fahimta a nan shine yanzu ya kawo maka memory card na wayanka kenan. Idan kana da memory, zai nuna maka internal memory da external memory. To kai tsaye za ka tafi folder, misali wanda ya tura maka wannan file ɗin, idan kai ne kai downloading ɗin shi, za ka tafi memory card ka duba ɓangaren downloading. Idan an tura ma shi a WhatsApp ne, za ka tafi ainihin cikin folder za ka duba WhatsApp sai ka ɗauko shi. Idan kuma an tura ma shi through Xender ne, za ka bi folder na Xender. A kai tsaye yanzu bari mu taɓa internal memory kamar yadda kuke kallo, gashi. To a nan wajen za ka duba wa'annan foldodin. Yanzu wannan foldodin cikin memory card ɗinka ne. Za ka duba a wani folder ne kake da wa'annan file ɗin da ake da buƙata ka ɗauko. So kasancewar mu wannan mun tura shi ne a WhatsApp, yanzu ga folder mu ta WhatsApp Business, ga ta a nan kamar yadda kuke kallo. Za mu taɓa kan folder na WhatsApp Business, ga shi mun taɓa. To a nan wajen sai ka taɓa wannan folder ta media ɗin kamar haka. To da zaran ka taɓa, za ta kawo maka wa'annan foldodin da yake cikin wannan media ɗin. Kai tsaye za ka zo wajen WhatsApp Business document ɗin nan, kai tsaye ka taɓa, tunda document ne abu. To ga sunan, wa'annan su ne file da nake so na yi ƙarin bayani sosai a kansu. Misali idan wayar taka za ka yi browsing ɗin da layin Airtel ne, sai ka taɓa kan wannan na Airtel ɗin na 100 MB. Idan MTN ne, sai ka taɓa wannan number 2 ɗin, shine na 500 MB daily. Yanzu kai tsaye tunda MTN ne za mu yi amfani da shi, bari mu taɓa kan na MTN ɗin kamar haka. Yanzu ga shi nan file ɗin na shigo da shi kai tsaye kamar yadda kuke kallo, na ɗora shi akan wannan ainihin 24 Clan ɗin. Inda za ka lura, a ɗazu a wannan wajen babu alamar wannan password ɗin. To yanzu kasancewa na riga na gama saita mai komai, shi yasa na samu wannan password ɗin. To yanzu file ya hau kai. Abin da za ka yi shine za ka buɗe datan ka, za ka taɓa kan wannan start ɗin kamar haka. Da zaran ka taɓa kan wannan start ɗin, zai starting ya ci gaba da ainihin wato rolling kamar yadda kuke kallo. Ga shi 'yan sakonkwani suna tafiya a nan wajen, ga su. Yanzu in ka duba nan wajen service ɗin wayarka, za ka ga nan alamar wani key ya bayyana. Misali ga nan key ɗin ya bayyana. To yanzu ya nuna ma cewa datan ka ya hau kenan, za ka ci gaba da yin browsing kyauta ba tare da ka sa ko sisin kobo ba wannan application ɗin. Wannan tsarin da muka nuna ɗin shine hanyar da ake bi a saita wannan application ɗin, amma da yawa mutane suna samun matsala saboda rashin sanin wannan file ɗin. A ga duk wanda yake da buƙata, za ka iya zuwa ka yi download ɗin application ɗin a Play Store.
So idan kuma baka samu wanda zai tura ma wannan file ɗin ba, za mu bar link na file ɗin a description namu insha Allah na wannan bidiyon. In kana da buƙata sai ka shiga ka ɗauki wannan file ɗin. Idan na MTN kake so, za mu nuna maka ga na MTN. Idan na Zain ne, za mu nuna maka ga na Zain ɗin a wannan description ɗin kamar yadda muka bayani. Sai dai ɗan uwa mai sauraro, za mu so ka yi haƙuri ka danna mana subscribing, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora wani sabon darasi za ka iya samun shi. A kai tsaye bari na ɗan gwada muku browsing da shi wannan data kenan kamar yadda kuke kallo yanzu. Misali bari mu shiga a taƙaice dai, bari mu je YouTube. A kai tsaye kamar yadda kuke kallo, wannan shine ainihin wato data kenan da muke browsing da shi. Gashi kamar yadda kuke kallo. A kamar yadda kuke kallo yanzu dai gashi muna browsing da wannan data ne kai tsaye ba tare da mun sa ₦5 ɗinmu ba, kuma za mu ci gaba da yin browsing a duk lokacin da muke so. Wannan data yana da ƙarfi sosai kuma yana da muhimmanci sosai. A wannan shine takaitaccen bayani akan wannan application mai suna 24i Client. Ɗan uwa mai sauraro, mu haɗu da ku a